نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
يومنا 21 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya dace da 6 ga watan 7 shekara ta 2026. Wannan shine karatunmu na 16 ko? A cikin littafin Minhajul Muslim. Yau za mu tashi akan al'adillatul aqliya, dalilai na hankali waɗanda suke tabbatar da cewa Alƙur'ani mai girma saukakken littafi ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ba tsarin mutum ba ne, ba wani ya ƙago shi ba, ya ƙirƙiro shi ba. Innama Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya saukar da shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Dalilai na hankali sun nuna haka. To shine malam ya ce dalili na farko, ishtimalul qur'anil karim, tattaruwa alqur'ani mai girma, alal ulumil mukhtalifati atiya, akan ilmummuka waɗanda suke mabambanta masu zuwa. Ilmuma ne daban-daban ke cikin alqur'ani mai girma. Amma kai da baka san alqur'ani ba, baka san abubuwan da ya tattara a kansu ba, sai ka dibin ilimi ɗaya ne kawai. Alkur'ani yana tare da ilmummuka masu ɗumbin yawa. Kai babu wani ilimi ma daga cikin ilmummukan da ɗan adam yake tinƙahu da takama yake ji da kai da su, face cikin alkur'ani aka ɗauko shi gaba ɗaya. Duk wani ilimi da ka sani, in dai mai amfani ne, in dai na ƙaruwa ne, in dai yanda yake kawo ci gaba ne a addini ko a rayuwa, to a nan cikin alkur'ani aka ɗauko shi. Banda ilmummuka waɗanda suke ilmummukan banza da wuhi ne, alkur'ani yana faɗa da su. Ilmummukan da suke ba su da amfani, ci baya suke kawowa ko kuma cutar da mutane suke yi, wannan babu su a cikin alkur'ani. Sai dai ka iya samun magana a kansu. Shi alkur'ani ya magana a kansu, yana faɗa a kan ka a yi su, domin yin su bala'i ne, hallaka ne. Amma ba zai kwadaitar da kai ba, sai dai zai lurantar da kai irin cutar da ke cikin wannan ilimin. To da haka kenan alkur'ani mai girma ya tattaro dukkan ilimin muka waɗanda suke a sararin rayuwa. Ma'a anna sahibahu almunazzala alai, tare da cewa lalle wato mai alkur'anin wanda aka sauke alkur'anin gare shi ummiyun, wato bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Lam yaqra wa lam yaktub qat, bai yi karatu ba kuma bai yi rubutu ba tun da yake, har sai da alkur'anin ya zo. Sa'an nan ya fara yin karatun. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al mubtilun. Saboda haka annabi alaihi salatu wassalam gabanin sabka alkur'ani mai girma bai karanta wani littafi ba, ko shekara ɗaya bai karanta ba na wani littafi, haka ma bai rubuta ba. Amma kuma sai gashi yana karanta ilmummuka daban-daban wanda sai an daɗe ana karatu ake samun su, ta shekara da shekaru. Wata hakikan mata ilimin sai ka zama profesa, sai duk ka take waɗannan digiri-digiri ɗin, sai ka samu gindin zama. Sa'an nan ka natsu, duk ka bar wata karkarwa da duk wata zanzana da duk wani alfahari, duk ka rena kanka, sa'an nan ma wani ilimin ka san shi. Da annabi sallallahu alaihi wasallam duka Allah ta'ala ya tattara mai shi, ba makarantar da ya shiga.
Ya koya waɗannan abubuwa, kuma abin da yake faɗin shine gaskiya. Shi nashi ba sai an gwadi ba, nashi kawai gaskiya ne. Amma na wasu da za su yi shekara da shekaru yana iya zama gaskiya kuma yana zama ƙarya. Kaga wannan yana nuna Alkur'ani mai girma lalle sabkakken littafi ne daga wurin wa? Daga wurin Allah subhanahu wataala. Walam yasbiq, kuma bai gabata ba cewa lahu ga Annabi alaihi salatu wassalam an dakhala wato kuttaban, ya shiga abin nan makaranta irin wanda tun kana ƙarami za a sanya ka tsangaya, wala madrasatan, ko kuma makarantar da za a koya ma karatu, inda za a koya ma rubutu da inda za a koya maka karatu. Manzo Allah bai shiga ba, dan a Makka da babu su, babu makarantar koyon rubutu, babu makarantar koyon karatu a cikin garin Makka. Amma kuma aka waye gari da shi yana karanta musu Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Idan kaga daidai wannan yana nuna wato Alkur'ani sabkakken littafi ne daga Ubangiji Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne.
Albatta kwata-kwata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai shiga makaranta ba ta koyon karatu ko ta koyon rubutu ba. Na farko malam ya ce ilmin mukan da Alkur'ani ke ɗauke da su al'ulumul kauniya, ilmin muka na sarari na kimiyya, ilmin mukan da ke sararin sama, abin da ya shafi samar da kanta, abin da ya shafi rana, wata, taurari, abin da ya shafi iska, abin da ya shafi ƙasar nan, abin da ya shafi ruwa da itace da sauransu. Babu wani daga cikin waɗannan da na zano face sai da Alƙur'ani magana kan ilimin shi. Duk wani ilimi da zaka gani na kimiyya da fasaha mu ke da shi, mu ne muka yi kwana, muka yi bacciya da nasari, turawa suka zo suka ɗauki, amma namu ne. Babu wani abu daga cikin abubuwa irin na ci gaba na haɓakar rayuwa ba ce sai da Alƙur'ani ya magana a kan shi. To Ƙur'ani yana tattare da wannan abin da yake nuna lalle sabkakken littafi ne, domin ilmummukan da suka shafi kimiyya da fasaha wanda manzala yake buɗe baki ya karanta Alƙur'ani ya faɗe su, kaf ƙasan Makka babu wanda ya san su, babu wanda yake da ilimi game da su. To ina ya san su? Kaga kenan wa ya sanar da shi? Allah subhanahu wataala. Kenan ba abu ne da tunda babu wanda ya koya mai, to ba yadda za a shi ya je ya zanna ya tsara, sai an koya maka ai. Sai kana da malami, kuma malami wanda ya zurfi ya koya maka, kai kuma ka zo ka yi tunani. To amma duk wannan ba a yi shi ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam kawai ya tashi yana mi, yana karanto ma mutane. Kusan farko abin da aka saukar fa cikin shi yana ɗauke da mi, ilimin mi, ilimin sarari, ilimin halitta. Farkon abin da Allah khalaqal insana, Allah ya ce min alaq. To in ba karatu aka yi ba, in ba masani ya sanar da kai ba yadda ake halitta, ba ka yi sani ai. To cikin ayoyi na farko ma da suka fara sauka, Allah ce khalaqal insana min alaq. Allah ya halicci mutum min alaqin, ita ce dai wannan alaka din, wannan jinin wanda yake dunkulewa kafin ya zamanto tsoka. To kaga in ba dan sanarwa Allah subhanahu wataala ba, yaya za a yi shi ya sani? Alhali duk ƙasan Maka gaba ɗaya in ka yawace a wannan lokaci ka ce a gaya ma yaya ake halittar ɗan adam, ba wanda zai gaya maka. To da haka Alkur'ani yana tattare da ilmummuka na halitta, ilmummuka na sarari. Na biyu, al'ulumut tarihiyya. Alkur'ani yana ɗauke da ilmummuka na tarihi. Kusan kaso mai yawa na Alkur'ani mai girma tarihi ne cikin shi, wanda yake nuna ma mahimmancin kulawa da tarihi a cikin rayuwa. Kuma wannan ilimi ne wanda yake a sararin duniya yau, ilimi ne mai cin gashin kanshi, ilimi ne wanda ake karatu a cikin shi har a zama doktor ciki, ko ba haka ba ne? Ilimin tarihi ilimi ne wanda yake daga cikin ilmummukan da ɗan adam ke buƙata. Saboda ɗan adam na buƙata wannan ilimin, to Alkur'ani ya baya muhimmanci sosai, kuma ya ba da ƙarfi wurin ba da tarihin annabawa da manzanni da waɗansu bayan Allah ma waɗanda su ba annabawan ba ne, ba manzanni ba ne, waɗansu bayan Allah ne nagari, waɗansu kuma bayan Allah ne lalatattu.
Allah ta'ala dai bayanin su, da wasu garuruwa, da wasu ƙasashe, da wasu wurare, da wasu ma arna ne kafirai, amma Allah ta'ala yake ba da labarin su saboda mu riƙe tarihi da muhimmanci a cikin rayuwarmu. To a cikin Alkur'ani akwai ilmin muka na tarihi. Na uku, al'ulumu tashri'iyya wal qanuniyya, akwai ilmin muka waɗanda suke na shari'a, na dokoki. In kayi abu kaza ga abin da za a maka, in kayi ga yadda za a ma, in kayi kaza ga yadda za a yi. Cikin Alkur'ani akwai mi? Akwai kawo shari'a da tsara mana yadda za mu bin shari'a din, da yadda shari'a ta zama doka, wajibi gare mu mu yi biyayya ga wannan dokan da Allah subhanahu wataala ya shar'anta mu. To a cikin Alkur'ani mai girma akwai waɗannan ilmummuka waɗanda suke na shari'a. Na huɗu, al'ulumul harbiyya, akwai ilmuma waɗanda suke na yaƙi, ilmummukan da suka shafi yaƙe-yaƙe. Alkur'ani ya ba mu labarin yaƙuna daban-daban waɗanda aka yi kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda aka yi bayan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin Annabi alaihi salatu wasallam. Da Alkur'ani ya ba mu wannan labari. Kaga alam tara kaifa, ai tana ba da labarin yaƙin da aka yi ne kafin haihuwar ma Annabi alaihi salatu wasallam. Kaga kuma yaƙi ne aka yi tsakanin sarkin Habasha da wa sarkin Yaman da mala'iku. Inda su mutanen Makka sun ce ba ruwansu, sun ce daki na Allah ne, saboda haka tunda na Allah ne Allah zai kare abin shi, su ba su yawa.
Gaskiya ne.
To an zo masa da giwaye da su za a yaƙin, wani ma bai taba ganin giwa cikinsu ba, ka ce a saboda haka duk suka haye bisa duwatsu, wasu suka haye bisa ɗakunansu, wasu suka shige gida suka rufe, kowa ya ɓoye. Garin Makaran nan tas kama an yi sharan mutane ba kowa. Suka ce za mu bar waɗannan mutanen da suka zo su rushe Ka'aba, mu bar su da mai Ka'aba ɗin. Kuma haka aka yi, mai Ka'aba ya shiga cikin yaƙin ya hallaka su gaba ɗaya. Kaga yaƙi ne da aka yi kafin zuwa Annabi alaihi salatu wassalam. Ba haka wasu yaƙuna can baya waɗanda duka Allah subhanahu wataala ya ba da labari, kamar yadda ke cikin Suratul Baqara da sauran wasu wurare. Duk yaƙuna ne da aka yi gabanin zuwa Annabi alaihi salatu wassalam, kafin sauka Alƙur'ani mai girma. To Alƙur'ani dai akwai ilimin muka na yaƙi a ciki. Wasu siyasiya kuma akwai ilimin muka na siyasa, jagoranci. Abin da ake ce ma siyasa da Larabci shine jagoranci, idaratu shu'unil umma, jagorantan al'amuran al'umma, tafiyar da su, abin da suke buƙata a yi masu, abin da ba su buƙata ba za a musu ba, a samo masa aiki, a kare masa addini, a kare masa rayuwarsu, a kare masu dukiyarsu, a kare masu mutuncinsu da sauran abubuwa. Duk abin da mutum ke buƙata a kare mai shi. Dole ne wanda Allah subhanahu wataala ya ba shugabanci ya kare mai wannan abin da Allah subhanahu wataala ya ce ya kare mashi. A kare mutane addinin su, kada a bar wani ya zo yana wasa da addinin mutane. Duk wanda ya zo abin da aka saba yi yau da gobe an san shi ne yake da dalilai ƙarara a cikin addinin Musulunci, to in wani ya zo ya ce shi bai yarda ba, sai a haɗa shi da malaman ya gaya masa yadda aka yi bai yarda ba, don a kare addinin mutane.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kake kare mutane daga 'yan ta'adda, kar su kashe ma mutane 'ya'yansu da matansu, kar su karɓe musu dukiyoyinsu, haka ya zama wajibi a matsayinka na shugaba ka tsare ma mutane addininsu.
Gaskiya ne.
In aka yi wancan ba a yi wannan ba, an yi ba a yi ba kenan.
Gaskiya.
Muna ganewa ko?
Na'am.
To siyasa daga baya ne Bahaushe ya maida ta kawai shine wannan cacaniyar da wannan hayaniyan da wannan ƙaryan da gaskiyar da rigima, aka maida ta ita ce siyasa. Amma asali shugabanci na gari shi ake ce ma siyasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Bani Isra'ila sun kasance annabawan su ke musu siyasa. Kaga annabi ai bai farfagandi.
Gaskiya.
Yawa, annabi kawai yana tsayawa ne a matsayin shi na annabi, kuma shine jagora, shikenan. Kuma in ya wuce, kullama halaka nabiyyun khalafahu Nabi. Duk lokacin da annabi ya ainihi cika ya wuce, to sai wani annabi ya bi bayan shi, shi ma ya zamanto shi ne shugaba. Haka ake yi. Mu ma da haka muke. Yan mulkin mallaka ne suka zo suka bata mu komi. Mu ma da haka muke da ladabi da biyayya ga shugabanninmu. Sun iske mu da shugabanninmu, suka ga yadda ake biyayya ga shugabanninmu, ake musu ladabi, abin ya bata musu rai. Domin mu shugabanninmu da suka iske su da addini suka iske su, su suka raba su da addini. Galibin shugabanninmu lokacin da Turawa suka zo sun iske su ne malamai, su ne shugabanni na addini. Shugabanka na addini kuma shi zai koyar da kai alwala da tsarki da aƙida da tauhidi. Sai ka zo fada ka ce Allah baka nasara, sallah na yi to sai na yi ƙari ban sanya, sai ka ji sarki ya ce a rabkanwa za ka yi, sujudu sahu za ka yi, shikenan ka shiga wurin sarki don ka tambaye shi hukuncin addini. To kaga sai Turawa suka nisantar da abin, yanzu sarki shi ke tambayan talakawan shi ya ne za a yi. Wancan lokacin addini ƙarfi gare shi, saboda mi? Sarakunan ga hannunsa yake, nasu ne, sun san shi. Amma lokacin da aka nisantar da su daga gare shi sai ya rauni. Duk abin da kaga shugaban ka baya mi za ka ɗauka shi? Da an kawo haka da dai yanzu malamai ba su faɗa mutane sun yi nisa da Alkur'ani, sun yi nisa da karatu, da tun da shugaba na yi kai ma dole kai. To da haka Alkur'ani mai girma yana tattare da wannan ɓangaren sosai, ɓangaren yadda ya tsara mana yadda za mu jagoranci tsakaninmu da shugabanci. Fashtimaluhu, malam ya ce to tattaruwa Alkur'ani ala hadhihi al-ulum al-mukhtalifa, akan waɗannan ilmomin waɗanda suke mabambanta, dalilun qawiyyun, dalili ne mai ƙarfi, ala annahu kalamullahi ta'ala, kan cewa lalle Alqur'ani zancen Allah ne subhanahu wataala, wa wahyun minhu, kuma wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. In ba haka ba, ba yadda za a yi dan adam bai je makaranta ba ya san waɗannan abubuwan, ba yadda za a yi. Duk yadda ka tsara abun ba zai tsari ba kamar yadda Allah ya tsara Alkur'anin nan. Ko ka yi an gane cewa lalle wannan magana taka ce. Saboda Alkur'ani in ka lura, in ya ɗauko maka labari bai kai ma shi ƙarshe, bai fara ma labari. Amma duk wanda zai tsara littafin shi, ko na soyayya ne, ko na ƙiyayya ne, ko ma na menene zai tsara littafin, to in ya ɗauko ma labari ta sai ya kai ƙarshe. Abin da yake nuna shi ya tsara abin shi. Amma Ƙur'ani kaf ɗin shi, dibi kisa Annabi Musa, wani lokaci kawai sai a gintso ta, wani lokaci sai a kawo ma ƙarshen ta, wani lokaci a fara kuma a yanki. Duk inda aka fara to ba za a kai ma ƙarshen ta ba. In ba a fara ba kuma sai a gintso ma tsakiya. Annabi Ibrahim, duk annabawan haka nan. Abin da yake nuna cewa wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Amma labaran sauran abubuwa din aka faro ma to dole sai an kai ƙarshe. Saboda dama kai ma ka san labarin ƙarya ne kawai, kamzon kurege ne. Saboda haka in ba kai ma shi ƙarshe ba sai ka shiga damuwa, sai ka ce ya aka yi an ware labari an yanki. Amma Ƙur'ani da yake littafi ne na imani, dole ka yarda da cewa haka Allah subhanahu wataala ya tsara kayan shi, kuma dole ka bi. Idil aqlu, malam ya ce saboda hankali, yuhilu, yana kore, yana kin yarda da sudura hadhihi al-ulum, fitowa waɗannan ilmomin, an ummiyin, daga wani wanda bai yi karatu ba, bai yi rubutu ba, lam yaqra wa lam yaktub qat. Yawa, kamar mutum ne bai taba karatun boko ba ko na rana ɗaya, kuma ya zo ya rubuta littafi da Faransanci ko da Turancin Ingilishi, bai taba yi ba ko ba taba koya mashi ba. Yana yiwa? Bai yiwa.
Gaskiya.
Ka rubuta littafi da wani yare kuma kai yaren kai baka zanna ciki, kai ba a koya maka ba, baka taba zuwa magarin da ake yin shi ba, kaga ba yiwa.
Gaskiya ne.
Amma dan baka je makaranta ba, dan ba a koya ma ba, kana iya tsinta a gari kalmomi ka zanki faɗin su. Amma dai ka rubuta littafi har makaranta su zanki karanta littafin, Wannan bai yiwa. Kuma sai mutum ya kare a ce ai wanda ya shi bai taba karatu ba, kuma ba a taba koya mashi ba. Wani yana riƙe da littafin yadda shi zai ce aljani ne kenan, ko ba haka ba?
Haka ne.
To saboda haka bai yiwa. Inda kadai yake yiwa tsakanin Allah da annabawan shi. Kaga Allah ta'ala haka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ba shi wannan littafi ba tare da wani mutum ba. Akwai mai koyar da shi karatu, amma ba a ganin shi. Allah ya hana a ganin shi, ko ba haka ba? Mala'ika Jibril shi ke koyar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam alqur'ani mai girma, amma ba mai ganin shi, sai manzo Allah kadai ke ganin shi. Wani lokaci ma annabi ba ya ganin shi, sai dai kawai wahayin ya zo ma annabi sallallahu ta wata sifa, ta wani yanayi, ko mai sauƙi ko mai tsanani ko mai tsananin tsanani haka. Wani lokaci kuma ya bayyana a matsayin shi na mala'ika, wani lokaci mafi yawan lokuta yana bayyana a matsayin shi na mutum. Manzo Allah ya san shi ne, ya koyar da shi, ya tashi ya tafe shi. To saboda kaga kenan ba yiwa a yi karatu haka kawai, mutum ya yi karatu ba tare da an koyar da shi ba. Dole sai an samu wanda zai koyar da kai. To hankali bai yarda a ce waɗannan ilmummuka, in ma karatu ne za a yi ta yi a bauta ma Allah, jama'a ku bauta ma Allah, a yi sallah ga yadda ake sallah, kaga wannan abu ne tsantsan ibada. Amma ilmummuka irin na zamani waɗanda suke tattare da tunani da yadda aka tsara su, a ji wanda bai taɓa karatu bai taɓa rubutu na faɗin su ba, kuma a garin su ma babu wanda ya san su, ba a san ya san wani wanda ya san waɗannan ilmummukan ba, me za a ɗauka? Abin da za a ɗauka cewa daga Allah ne abin yake. Allah ya samu dace. Wannan abu na farko kenan da yake nuna cewa hankali ya nuna Alkur'ani sabkakken littafi ne daga wurin Allah subhanahu wataala. Na biyu, malam ya ce tahaddillahi, tahaddin da Allah subhanahu wataala ya shine ƙalubale, tunkarar da Allah ya yi munzilihi, wanda Allah shine mai saukar da Qur'anin, al'insa wal jinna, aljannu da mala'iku da mutane, mutane da aljannu. Allah subhanahu wataala ya ce musu in sun isa alal itiyani bi mithlihi, akan zuwa da irin Qur'ani. Allah ya ce in suna cewa manzo Allah ne ya kirkira shi, to Allah ta'ala ya ce kalubalen ku, kuma ku je ku kirkiro muna. Ba kun ce mutum ba ne irin ku ba, kuma ya kirkiro alqur'ani, to ku me ya hana ku kirkiro alqur'anin irin shi? Bi qawlihi, da magana Allah ta'ala, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithli walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Allah ta'ala ce qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu, ka gaya musu cewa lalle aljannu da mutane da za su haɗu ala yatu bi mithli hadha al-qur'ani, akan cewa za su iya zuwa da irin wannan alqur'anin. Allah ta'ala ce la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya ba. Kadiba ga duniya ba, ƙalubale ne Allah ya ma kowa, duk duniya, aljannu da mutanen duniya gaba ɗaya duk su gamu su kirkiro alqur'ani. Ka san kau cikinsu akwai masu ilimi da yawa, ko masu ilimin su ware, kuma su ƙara tacewa a ware, a zanna a tsara wani littafi wanda shi ma an kaji shi ka ce eh lalle wancan ma wani ya yi shi, to ga wani wanda wasu suka yi. Allah ya ce to ba za a iya ba fa. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Allah ya ce ko da sashen su ya kasance mai karfafawa ne ga sashe, mai taimako ga sashe. Awa. Wanda yake da ƙarfin balaga ya ƙara ma mai nahu, mai nahu ya ƙara mai balaga, mai sarfa, haka da waɗannan ilimin muka na larabci a taru. Wanda yake da ilimin waƙe-waƙe shi ma ya zo da irin fasaha shi da dabarar shi ya kawo gudunmuwar shi, don a tattare a taimaki juna. Allah ya ce ba za a iya ba. Kama tahadda fusaha al-arabi, Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kalubance fasihohin Larabawa, mana Larabawa da suke masu fasaha, wa bulaghahum, da kuma masu balagarsu. Allah ya tinkare su alal itiyani bi ashri suwarin min mithli, da zuwa da surori guda 10 daga irin surorin Alkur'ani. A bar magana irin Qur'ani, sura 10, kuma sura 10 a sabko ƙasa, ƙananan surori a zuwa fara da su guda 10. Kaga daga ina zuwa ina kadai aka musu? Daga alamtara kai ba zuwa minal jinnati wan nas, daga nan kadai. Ba cewa aka yi su rubuta Bakara ba, kamar Bakara ba, da Ali Imrana da Nisa'i da Alma'ida da Al'anam, ba haka aka ce ba. Cewa aka yi su fara mi suwarin mitli, su samo surori. Kina an ba su dama, ba iyakance musu ba, suka gaza. Wancan lokacin fa Laraba suna jiji da kai, suna takama da iya magana da kai matuka wurin zance. In sun yi zance dole ka taba musu, abin ya burge ka. A wancan lokacin ne wanda larabcin ne tsagwaran shi. To idan waɗancan ba su iya ba, na yanzu ya za su iya ba? Na yanzu ma da suke jan haushin yaren nasu. Yanzu in kaga balarabe kayi yaren larabci kayi, to addini ya kama ya sosai, ko kuma shi a cikin larabcin yana da wani kaso mai tsoka, ya yi karatu mai zurfi game da larabcin, to sai ka burge shi. Amma ba gama garin mutane ba ruwansu da kai. Wani ma ya tashi izgilin kama larabci sai ce masa sadaqallahu azim, ana Qur'ani ne kake karanta mashi, kuma ya sani.
Na'am.
Ana kai ba gidaje ne, ƙauye ne ka yanzu kana nan kana wani ji'itu, duk an wuce nan wurin. Ka zo mai da wani larab, ka zo mai da wani yare mai kyau. Ma an kai turanci zai gana ta kallon ka. Wani ya ce ya shiga wata supermarket cikin Makka, ya yi abin nan larabci, ya yi sallama ba a amsa mashi, ya yi larabci aka ƙyale shi. Tun Larabawa sai da ya turanci. Wanda ke zanne bisa bancin wanda in an sawo kayan a kawo mashi, shi ya tashi ya je tunkare shi, ya kamo hannun shi, shi ko shi bai, amma ya abin da ya burge shi. Kuma sai koma yana mai marhaba marhaba marhaba, ahlan ahlan. Ah, kamar turancin mana tunda ba ka san larabcin.
Gaskiya ne.
To saboda haka su yanzu in dai za ka yi masa larabci ba ka burge su, sai yan kaɗan cikin su waɗanda addini ya kama su sosai.
Gaskiya.
Allah ya kiyaye.
Amin.
To kaga kenan in na yanzu ne aka ce masu zo da Alkur'ani, suna iya zuwa?
Gaskiya.
Yanzu larabcin ma ba san shi ba.
Gaskiya.
Bal bi suratin wahida, kai Allah ta'ala ma cewa su zo da sura guda ɗaya, fa ajizu, sai suka gajiya. Walam yastati'u, kun ba samu ikon yin haka ba, domin abin ya fi ƙarfin su. To wannan ma dalili ne daga cikin dalilan da suke nuna Alkur'ani mai girma saukakken littafi ne daga wurin Allah subhanahu wataala. Na uku, malam ya ce a fakana hadha akbar dalilin, sai wannan ya zamanto shine mafi girman dalili, wa aqwa, kuma mafi ƙarfin dalili, burhanin hujja, ala annahu kalamullah, a bisa cewa Alqur'ani maganan Allah ne, wa laysa min kalamil bashari fi shay'in, Alqur'ani baya cikin zancen dan adam cikin komi, ma'ana ba zancen dan adam ba ne. Dan adam baya da komi a ciki, banda cewa gare shi aka saukar da Alƙur'anin kuma aka koyar da shi kuma ya kira mutane zuwa gare shi. Aikin shi kenan game da Alƙur'ani mai girma, amma lafazza daga wurin Allah suke.
Na'am.
Tsarin kalmomin da jumlolin da haruffan gaba ɗaya tsari ne da ya zo daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Na uku, ishtimaluhu ala akhbaril ghaib al adida. Alqur'ani yana tattare da ilmomi waɗanda suke na gaibi masu yawa.
Labaran gaibu, labaran yadda aka halicci duniya, a wannan gaibu ne, ba wanda aka yi gaban shi. Amma Qur'ani ya zo yana ba da labari, ba da labarin sammai, yadda Allah ya halicce su cikin kwana kaza, kasai cikin kwana kaza, da abinci da komi da komi. Duk wannan gaibu ne, ba kowa nan lokacin. To Alkur'ani yana tattare da ire-iren waɗannan labarai na gaibu, da yadda ake ɗaukar rai, da yadda ran yake, da Alkur'ani ya ba da labari. Sauran ilmummuka saboda ba wahayi ba ne, ba su iya gane menene rai, amma Alkur'ani ya gaya maka menene ran. Ran ne Allah yake karbiya, shi kenan gangan jiki sai ta tsaya. Kamar yadda in kayi bacci ma haka nan ne, ran naka ake ɗaukewa, sai a bar gangan jikin naka. Amma saboda Allah bai tashi karɓar rayuwarka ka mutu ba, in lokaci ya sai Allah ya maido maka ranka. To shi yasa za ka ganin kana cikin wannan baccin sai a zo a yi komi baka sani ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Sai a zo a cire ma kaya, a barka tsirara, kaga har ma kama za ka ƙara miƙe hannu haka a ida cire kayan gaba ɗaya. Ka zo ka sa abin hawanka cikin ɗaki, can ƙurya ɗaki, ka sa ka kulle, ka sa kaca duka kulle, a zo a ƙetara da kai, a ƙetara shi da kai, mana a ƙetara ka da wannan abin hawa a hita. Kai ta babaki ya aka yi aka buɗe ma ɗakin, kuma aka ɗauke ta yana aka bi ta saman ka haka ba, saboda Allah ya karɓe ma rai.
Gaskiya ne.
Don kuma Allah ta'ala bai kaddara a yi haka ba, wata wahalar ce za ta cin maka, sai Allah ya maido maka ran. A lokacin kana farka sai gansu.
Gaskiya ne.
To ya artaba da kai da su, in suna da rabon wahala ka kore su, in kuma kai ke da rabon wahala su bibbige ka. To kaga wannan duk gaibi ne. Qul ruhu min amri rabbi ma utitum min al-ilmi illa qalila. Haka Allah ya ba da labarin alkiyama kafin a je aljanna, irin yadda za a hitowa daga cikin kaburbura, irin yadda za a gudu, fa firru ila Allah, irin yadda za a gudu zuwa hilin tashin alkiyama, irin taron da za a yi da tara mutane da za a yi.
Na'am.
Kaga wannan dumi ne gaibi ne. Aljanna ba mu ganta ba, gaibi ne. Wuta ba mu ganta ba, gaibi ce. Ko ba haka ba? To gaibubuka suna nan masu tarin yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Samo su a cikin Alkur'ani yana nuna Alkur'anin nan sabkakken littafi ne daga wurin Allah. Wallati zahara ba'dha, su waɗannan labaran gaibin masu yawa sashen su sun bayyana tibqa ma akhbara, daidai da yadda Alkur'ani ya ba da labari, bila ziyadatin wala naqsin, ba tare da ƙari ba, ba tare da ragi ba. Yadda aka ba da labari haka suka faru. To faruwarsu haka din ba ragi ba ƙari ya nuna cewa lalle daga wurin Allah abin yake. Na huɗu, ma dama qad anzala Allahu kutuban ukhra, tunda dai Allah subhanahu wataala ya saukar da waɗansu littattafan na daban ala ghairi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ba ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, kattaurati ala Musa, kamar littafin Attaura da Allah ya saukar da shi ga Annabi Musa, wal Injila ala Isa alaihi salam, kuma kamar Linjila da Allah ya saukar da ita ga Annabi Isa, amincin Allah ya kara tabbata a gare shi.
Amin.
Lima yunkiru ko lima yunkaru, dan menene za a nuna kin yarda an yakuna alqur'anu, cewa Alqur'ani ya kasance qad anzalahu Allah ta'ala, Allah ya saukar da shi, kama anzala alkutuba sabiqata lahu, kamar yadda Allah ya saukar da littattafai magabata. Dan mi shi za a cewa ba a yarda daga Allah yake ba, su kuma sauran an yarda daga wurin Allah yake? Kuma Alkur'ani mai girma bai saba musu ba. Musaddiqan lima ma'akum, musaddiqan lima bayna yadayhi ne, yana gaskata abin da ya gabace shi, yana gaskata abin da ke ga hannunku ya ku ahlal kitabi.
Di ya ba da labarin gaskiya, abin da yake gaskiya game da annabawa. Yawa, ba ƙari ba ragi, ba lalacewa ba wuce iyaka. Su kuma kaga waɗannan littattafai su ma ɓata su ne aka yi. Duk yadda Alkur'ani ya ba da labari game da annaba da manzanni, su ma haka suka ba da labari, daga baya ne aka canza su. Mun ba yiwa littafin Allah, Allah ya saukar da shi ya zanki nuna wanda ya saukar ma littafin ɗan shi ne, ba yiwa. Ko kuma shi ma irin Allah ne, yana yiwa?
Ayyo.
Kuma a ce Allah ya aiko shi, to shi wani Allah ne, kuma shi Allah wani Allah ne kenan? Shi ma an ce mai Allah, to ya abin yake? Ta kenan bata su aka yi. Da ba haka suke ba, da irin yadda Alkur'ani yake bayani game da Annabi Isa da sauran annabawa, su ma haka suke. Wani ba Yahudi ya zo da ya bata su da sunan shi masoyi ne, yana girmama annaba da manzanni, da ya bata musu littafin. Allah ya kiyaye. Wa halil aqlu yuhilu, mala ya ce shin ko hankali yana kore, yana nisantar da nuzul alqur'ani, sabka alqur'ani, aw yamnahu, ko kuma yana hana shi? A hankalce qur'ani zai iya sabka daga wurin Allah ko bai iya sabka? Zai iya sabka. La, mala ya ce a'a, hankali bai kore sabka alqur'ani ko kuma hana sabka alqur'ani. Balil aqlu yuhattimu alqur'an, hankali yana yanke hukuncin nuzulahu, sabkowa alqur'ani, wa yujibu, kuma yana wajabta shi. Ma'ana duk wanda yake da hankali to zai tabbatar da cewa alqur'ani sabkakken littafi ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, inda hankalin mai kyau ne, in ba gurbata shi ba, in ba bata shi aka lalata shi ba.
Gaskiya.
Na biyar, qad tutubbi'at nubu'atuhu, haka ne ko? Wato an bibiyi tanabbu'atuhu, wato ba da labarin shi, an bibita dalla-dalla, digi-digi. Fakanat wifqa ma tanabba bihi tamaman, sai zamanto daidai da yadda ya ba da labari da shi haka ɗin. Ma'ana labaran annabawa da manzanni an ba da labarin yadda aka ba da labarin, to haka abin yake. Allah ya samu dace.
Amin.
Kamar yadda qad tutubbi'at, an bibi akhbaruhu, labarin shi, fa kana tibqa ma qassahu, sai zamanto daidai da yadda ya ba da labarin. Wa akhbara bihi, yadda ya ba da labari da shi, sawa'an bi sawa'in, daidai da daidai. Idan ka je ka binciki, ka yi bincike game da yadda Alkur'ani ya ba da labarai na komi da komi, to za ka ga labaran gaskiya ne. Shi yasa da yawa ma, da yawa daga cikin masana ƙwararru na duniya, ɓoye masu ƙur'ani yake. In suka ji ƙur'anin yake nan kawai sai ka ji mutum ya ce wannan littafin so nake in koye shi, ina so in koye shi in ji daga farkon shi. Dan kilo mai ne ake ji wani abu zai ce so yake ya koya. Yau ina kayan ya ƙara koyan nashi sai ka ji ya ba da gaskiya.
Na'am.
Kamar yadda aka ce akwai wani masani daga cikin masana wanda ya ce yana son ina cikin littattafan addini ina za ya samun labarin Annabi Musa da Fir'auna. Aka ce mai Ƙur'ani. Sai a karanta mashi, a karanta mai, aka karanto mai wurare haka, sai ce kai, ya ce wannan littafin, ya ce ba dan adam ya tsara shi ba.
Gaskiya ne.
Ce wannan littafin, ya ce wannan akwai wani sirri.
Gaskiya ne.
Ya ce da Allah na za a zo a koya mashi. Aka ce ba za ka iya koyon shi ba, dole sai ka abin nan, sai ka iya larabci. Ya ce to sai ka ya koyi larabci don ya iya wannan littafin. To ai yana koyon larabcin yana arni, kafin ya ƙara koyon larabcin ya karɓa addini.
Allahu Akbar.
To haka Alkur'ani yake. Masana da yawa Ire-iren waɗannan labaran da ke cikin Ƙur'ani suke jan hankalinsu masu musulunta. Saboda labari ne in ba nan ba ba za ka same shi labari gangariya mai daɗi ba saɓani ba ta Alƙur'ani mai girma. Kuma ka ji ana baka labarin wanda ake baka labarin an tsaida shi a matsayin mutum, yana nan mutum ne kawai, ba a wuce shi zuwa mala'iku ba ko kuma a ƙara mai daraja a maida shi Allah ba. Yana nan dai, sai dai Allah ya bar shi mutum mai girma mai daraja wanda a zamanin shi ba mai girma mai daraja irin shi, amma dai ba a wuce shi da matsayin mutum. Alkur'ani ne kare za ka samu haka. Allah ya samu dace. Kama jurribat ahkamuhu, kamar yadda aka jarraba hukunce-hukuncen shi, wa shara'ihu da kuma shari'o'in shi, wa qawaninu da kuma dokokin shi, wa huqqiqat ko fa haqqaqat kullama urida mina, sai su waɗannan abubuwa ɗin suka tabbatar da duk abin da ake so da gare su, min amnin, na zaman lafiya. Duk abin da ake nema cewa hukunce-hukunce Alkur'ani su kawo, shari'a Alkur'ani su kawo na kwanciyar hankali da zaman lafiya, to sun kawo. Su ne dokokin da in an bi su za a zamana lafiya, ko ba haka ba? Yawwa. Abinda suke cewa ita yanke hannayen mutane, ayan aka yanke hannun mutum guda kowa zai shiga cikin taitayin shi, shikenan. Idan ka san in ka taba kayan mutane ya kai kuma a yanke ma hannu, ba za ka yanke ba. Kuma ko bai kai a yanke ba, sai an ma wata dokai, ba ƙyale ka za a yi haka nan ba. Idan mutum ya san ya zina zai sha bulala 100 in baya da aure, yana da aure kuma a jefe shi, ya kake gani? Shikenan. Idan mutum ya san ya kashe mutane, kashe shi za a yi, musamman irin wannan 'yan fashi da makamin suke kashe mutane ba kunya ba tsoron Allah, ba su jin kunya kowa, ba su jin tsoron Allah. Mutum ya kashe mutane kuma ya zo a mai bidiyo ana ɗaukar shi yana harba bindiga sama ratatatata yana dariya, ko ya zo yana azabtar da mutanen da ko gabanku zai ce a ɗauke shi yana yankan mutane kamar yana yanka rago. Kuma a ƙarshe a kama shi, maimakon a kashe shi saboda ya zamanto izina ga saura ire-iren shi, sai a sa ya kaso. Bayan wasu shekaru sai a ce ya gyara halin shi, an sako shi. To halin waɗanda ya kashe ba ya gyara halin? Ya kashe mu mutane, uwaye, mata, ‘yan uwa, ‘ya'ya, kuma sai a ƙyale shi. To musulunci shi kadai yake da dokar da za ta samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wa izza, haka nan ma izza, wato dokokin Allah subhanahu wataala sun tabbatar da duk abin da ake so su samu na ɗaukaka, wa karamatin da kuma daraja, wa ilmin wa irfan da kuma ilimi da sani. Albarkacin dokokin Allah muke haka ‘ya'ya masu ‘yanci gamu an mu zo mu gina masallatai, mu gina makarantu, mu zo mu yi ibadan mu, mu kira sallah karara, ko ba haka ba?
Haka ne.
Waɗannan tura mulkin mallaka abin da suka so su maida mu arna irinsu, ko su maida mu daga inda muka hito mu koma maguzawa, mu bar addinin musulunci. Amma tunda muna addinin Allah sai shiga mu faɗan Allah ya kore su. Suka ga dai waɗannan mutanen ba su canzawa, an wahala, an kashe mu, an yi mu wane ne, an mama azaban, mun ki bari. Da kan suka ce kai mutanen na ba su yanci, bari mu tahe mu kawai. Mu da ma yantattu ne, wanda yake bauta Allah ya yantacce ne. Ku ne bayi bayan gumaka, mu kan bayan Allah ne, ‘ya'ya ne mu na ƙwarai, saboda mun tsaya mu bauta ma Allah shi kadai. To da haka addinin musulunci in ka bi shi zai samu ma izza, ba ka tsoron kowa sai Allah, ba ka ganin girman kowa sai Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma zai baka ilimi wanda zai amfane ka duniyarka da lahirarka, amfane ka nan kuma ya amfane ka a kabarinka, ka tashi ranar alkiyama duk wannan ilimin da ka koya mai amfani yana tare da kai. Da haka da abin da ake nema a rayuwar duniya So a cikin addini akwai shi. To abin da kake so na rayuwar duniya, kai dai ka bauta ma Allah. Yawwa, ka san Alkur'ani, ka san dokokin Alkur'ani, ka yi su dan Allah. Allah zai baka da abin da kake so.
Insha Allah.
Yaba ma waɗancan masu zagin shi, bare kai da kake tsarkake shi, bare kai da kake girmama shi, me zai hana ya baka?
Gaskiya.
Ya shahadu bi zalika, malam ya ce yana yin shaida da wannan tarihu daulatin rashidina ridwanullahi alaihim, tarihin daular mutanen da ake ce ma rashidina, Allah ya kara masa yarda.
Amin.
Wasu al'ummomi ne da aka yi can baya waɗanda sakamakon riƙe addinin musulunci da suka yi, duka waɗannan abubuwa sun same su a rayuwarsu.
Na'am.
Wa ayu dalilin, malam ya ce wani dalili ne yutlabu ba da haza, za a nemowa bayan wannan, ala kaunil qur'ani, akan kasancewa alqur'ani mai girma kalam Allah, maganan Allah ne, wa wahyahu, kuma wahayin Allah ne, anzalahu ala khairi khalqihi, Allah ya saukar da shi a bisa fiyayyen halittar shi, wa khatami anbiya'ihi wa rusulihi, kuma ya saukar da shi ga ƙarshen annabawan shi da manzannin shi. Bayan waɗannan dalilan, wani dalilai za a nemowa kuma waɗanda za su nuna ma lalle alƙur'ani zancen Allah ne, wahayin Allah ne? Akwai wasu dalilai waɗanda suka yi wannan? Babu wasu dalilai sai in irinsu ne kawai. To da haka kenan wannan fasali ya mana magana ne cewa a hankali da tunaninmu na hankali, hankalinmu ya kai mu ga cewa lalle alkur'ani wahayin Allah ne da ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana, Allah ya sa mu gyara. Na'am.
Allah wa barakatu. Ya ce shi makiyayi ne shi. Nan an ba shi kiyon dabbobi. To cikin dabbobin da aka ba shi kiwo akwai saniya wadda ba ta da lahiya. To da aka gabata da lahiya sai ya ce a saida ta a sake wata. To asalin mai dabbobin sai ya ce a'a, a barta. In ta ɗan ji sauƙi ta warware sai a saida ta sai a hurhura wata. To kahin ta ji sauƙin ko kuma bayan ta ji sauƙin sai ta samu juna biyu sai ta aihu. To shi tambayar da yake, wannan cikin da ta aihuwa nawa ne, na mai dabban ne ko na shi ne shi makiyayin?
Nashi ne mana, na mai dabba ne.
Na'am.
Mai dabbobi shi ke, ba mai kiwo ba. Mai kiwo ba kiwo ake ana biyan shi ba.
Gaskiya.
Kuma abinda ba a canza ba, ai sai an canza, ba a canza ta ba.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Cewa barta in ta ji sauƙi sai a canza ta, a saida ta, a sawo wata.
Gaskiya.
To ta ji sauƙi kuma Allah ya bata juna biyu. Da ji sauƙi ƙarƙashin wa take?
Gaskiya.
Ƙarƙashin mai ita take.
Ba a saida ta ba, ka gani. Nan tashi ce, ba ta makiyayi ba ce.
Na'am.
Na'am.
Na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, muna bara addu'a kan wasu matsaloli da suke faruwa a cikin gidanmu. Ya ce gida ne ke gare mu na gado. To sai muka sa shi kasuwa. To daga cikin matsalolin da muke faruwa da su, sai an yi ciniki an zo za a ba da kuɗi, daga aje a kawo kuɗi sai abin ya sha kara, shi kenan kawai ba za su sake dawowa ba. To shine ce suna bara addu'a bisa kan wannan matsalai. Ya ce an yi ba ɗaya ba ba biyu ba. Sai an je daga kawo kuɗi kuma mutane ba su dawowa.
To, kun dai ji abin da ya faɗa, wani bawan Allah ne yake barin addu'a akan matsalarsa ta gidansu na gado, ana so a saida kuma ya ƙi saiduwa. Duk lokacin da aka kira masa ya aka yi magana, to in sun tafi ba su dawowa. An yi magana sun je su dawo su kawo kuɗi, shikenan. Ba mamaki akwai wani wanda ba ya so a saida gidan.
Gaskiya.
Kuma ya yi wani shiddabarin shi, wani kulumbotan shi. An so yake sai ya kakkaba dangi gaba ɗaya sun mutu, shi ya mallaki gidan shi kadai. Ba mamaki, mamaki kuma wata jarabawa ce daga Allah. To Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wahala. Na'am.
Sai wata baiwa Allah ita ma tana bar addu'a kan wata rashin lafiya da ke damuwarta. Sai sauran jama'a masu.
Wata baiwa Allah ita ma tana bara addu'a kan wata matsala da take ciki, Allah ya yi mata. Sauran al'ummomi gaba ɗaya bayan Allah, Allah subhanahu wataala ya yayi mana duk matsalolinmu.
Amin.
Ya mana maganin su, ya kawo mana ƙarshen su.
Amin.
Allah subhanahu wataala ka sa mu yi aiki da abin da muke karantawa kuma ya amfane mu duniya mu da lahirar mu.
Amin.
Allah ta'ala ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka shirya mana matasan mu, samarin su da matan su ya Allah. Allah ka raba su da lalacewa. Allah ka raba su da bacewar tarbiyya ya Allah. Allah ka shirya da su shirya ta addinin musulunci. Allah ka raba mu da yunwa da talauci. Allah ka raba mu da jahilci. Allah ka raba mu da munafici. Allah ka raba mu da shirka da kafirci. Allah ka raba mu da dukkan mugayen dabi'u ya Allah. Allah ka hada mu da kyawawan halaye da kyawawan dabi'u ya Allah. Allah ka kara mana imani ya Allah. Ka sa mu cika da imani mu kare da duniya lafiya. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya. Suna nan ko suna gida ko suna asibiti suna jiya, Allah ka ba su lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahma, Allah ka sa sun huta. Allah ka hada mu da su gidan aljanna. Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ان شاء الله.